Kwanta da daddare da matarsa, ba ni na faɗa ba, da daddare kai. Kuna fahimtar karatun nan makuwa? Muddin ba baka ɓata mata rai ba, ba ta ɓata maka rai ba, ana fara an yi addu'o'i aka kwanta. Manzon Allah ya ce kai da matan nan ladanku ya fi wanda ya kwana a masallaci na yana karatun Ƙur'ani yana ƙiyamun laili lada. Wa yake samu wannan daraja? Mai mata. Annabi ya ce cikin dare sai wani dalili ya ta da kai da matarka, ko ka farka bacci sai ka ɗan buge ta, ta ɗan tashi. Yanzu wani in zan bashi ₦10,000 a nan, a ce masa ya ake ta da mata cikin dare, ko ba da dare matarka tana bacci ne ka zo ka tashe ta, wallahi maza da yawa za su faɗi, ba za su ci ₦10,000 nan ba, wallahi ba za ku ci ba. Wani fa in zai ta da matarsa daga bacci, abu haba, ba dole ta yi hawan jini ba. Mata maza fa mu gyara, wallahi mu gyara. Ta da matarka kaɗai da za ka yi, sai Allah ya turo maka commission na lada. Kuma baka san cewa laifi ne ma ka dinga kiran sunan matarka directly ba ka dan mulkuɗa shi ba, ba sunna ba ne. Manzon Allah yake kiran sunan matarsa ne na Aisha, ya Aish. Idan matarka Zainab ne, ka dinga kiranta da Z, sai ka zo kunnenta Z Z, kana matsowa, kana shafa kumatunta, kana hura kunnenta. Da aka ake tada mata. Matar wa yake tada matarsa aka yi daga hannu anan? Ka gani? Shi yasa na yi wata lacca kwana na faɗa, na ce duk yawanci 'yan Najeriya majoratin mu a fusace muke. A Lagos zan tafi Ghana, wasu inyamurai na rantse da Allah akan ₦1,000 sun fi awa ɗaya suna musu. Yaren ba na ji, amma na fahimci masifa ake dai akan ₦100 ne, akan 1,000. To kowa a fusace yake. Ka kula ga na baka a saman daga yanzu ka gyara. A fusace ake idan mutum ya je gidansa, kamar yana wani abu ya zo ya tada matarsa, dala ki tashi, a fusace ba. Tun yau sai ka biro wanka, a fusace ba. Ba a haka. Yanzu bai gama abincin nan ba, yunwa nake ji. Ka yi haƙuri mana. Allah ya ji kan malam Albanin Gombe ba don ya rasu ba. Mun zo ta nan muna wa'azi, na rantsa da Allah na fi kusan shekara in mu haɗu da shi abin da ke tunawa. Kuma maza haka muke. Wani fa ina irin wanda yake da gida katangarsa guntuwa ne, tun daga waje na hango gidansa. Shi fa daga nan shaidan ya gama da shi, shi dai bare arziki ba. In dai haka zaka ba za ka kai arziki ba. Wallahi dai kaga ana yi, ko kai kuma ba za ka ji daɗin kuɗin ba. Rabonsa da ƙofa fa ya kai daga nan zuwa mega station ɗin fa. Yana tabowa yana kin gama? Ha ba baban Walis kin gama? Wai me fa wai abinci? Da yunwa ya dawo. To gaskiya a lokacin ka tada mace ku yi nafila raka'a biyu kafin ku koma bacci. Kana addu'a a bayyane matarka tana cewa amin. Don Allah na baku assignment. Na baku assignment suna da yawa ba lokaci. Allah ya kai mu wani sati ina Najeriya za mu ɗaura akan wannan afala ya tadabbarun, ku gane cewa komi da bai same mu na alkhairi ba yawanci daga mu ne. Ba mu kama hanyar da za mu samu abun ba ne. An ji? Zan zo da su a rubuce bayan wanda na faɗa, za mu faɗa, ka ɗauki ko da ɗaya ne kana yi ka gani. Sai na ce muku banda ayin Ƙur'ani da wannan zan ba ku addu'a. Wallahi babu wanda zai zanna a wuni ko ba su da yawa ka karanta la ilaha illa ilaha illa huwal malikul haqqul mubin da na gaya muku wancan lokacin sai ka yi kuɗi. La ilaha illa huwal malikul haqqul mubin.